Da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajja Badi'a. Hajja Badi'a.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku, ya kuma aka ji da damuna? Gashi lokaci ya zo muna cikin halin marka marka da dai kwana biyu an dan samu tsaikon yin ruwan kamar yadda aka ringa yin sa cikin wajen tsakiya tsakiya da ƙarshen August ɗin nan. Da fatan ana nan ana kula wajen tsaftar gida da tsaftar ɗaki, soro, ban ɗaki, kicin. Kun san duk gayin mace, duk tsaftarta, duk yadda take kula da kanta da kuma gidanta, idan aka ce damuna ta zo sai a hankali. Don haka da Allah da Annabi, yan uwana mata, a ringa kula, a ringa kiyayewa kamar yadda muka faɗa a baya. A ringa kula da tsafta da gyara da ɗansa abubuwan ƙanshi a cikin gida domin kawar da ƙarni da ƙarin damuna. Kuma a ringa kula da sawa yara takalma saboda danshi. Idan kuna barin yaranku suna yawo a damuna kafafuwansu ba takalmi, to tabbas za su iya kamuwa da ciwon danshi. Ciwon danshin damuna kuma idan ya sami yaro, to gaskiya sai a hankali. Da fatan za a ringa kula da kai, a daina barin yara kawunan su ba hula, yara ƙanana, da dai duk abin da aka san za a iya samun danshi ta wajen. Allah ka ba mu damuna mai albarka, kuma Allah ka ba mu wucewa lafiya. Yan uwana mata, ya muka ji da haƙurin zama da abokan zaman namu, wato iyayen gidan namu maza? Da fatan ana nan ana ta haƙuri, ana haƙurƙurewa, a ci gaba da haƙuri kamar yadda muke gaya muku, aikin mai haƙuri baya ɓaci. A daina cewa za a ɗau doka a hannu, ko idan an yi ba daidai ba mace ta rikice ta ringa yin abubuwan da ba su kamata ba. Haka kuma mazan, dama ku ya kamata a ce haƙurin kuma ya fi namu, saboda ku ne jagororinmu, shugabanninmu. Duk abin da aka ce shugaba, to an san shi ne da haƙuri akan na ƙasa da shi. Don haka da Allah da ana ku ringa mana uzuri akan dukkan abin da muka yi ba daidai ba, ko in saɓani ya shigo ciki. Idan ma matar ta rikice ta shiga wani hali, to kai kai shiru ka rabu da ita. In ya so idan ta wuce da kanta wani abin, idan ta tuna ta yi wanda bai dace ba, wallahi kunya za ta ji. Don haka da Allah da Annabi mu ringa haƙurin zama da juna. Ko kuma a matsayin ki na mace wacce kike tunƙaho, an baki tarbiyya tun daga gidan iyayenki, kuma na san kina cewa kin je islamiyya, kin san matsayin mijinki a gurinki, duk ɓatawa da rashin bi miki haƙƙin da yayi ba ta cikin tashin hankali, ko kuma ki bi hanyoyin da bai dace ki ce zaki ɗau fansa ko kuma zaki rama ko zaki masa irin faɗa da sauransu ba. Da fatan za a kiyaye. Ubangiji Allah ya ba mu damar, Allah ya ba ma'aurata damar biya a kowanne sauke wa kowa haƙƙinsa da ya rataya a kansa. Allah ya bada dawamman zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kafin mu faɗa maudu'in mu na yau, bari in ɗan yi mana wannan tunatarwar. Hira tsakanin uwa da ɗa. Uwar ta ce, na yi faɗa da mutuwa lokacin da nake haihuwarka. Bana bacci idan baka da lafiya kana kuka. Bana iya cin abinci ba tare da na fara baka ba. Na sha matuƙar wahala wajen renonka, haka kawo matakin da kake a yau. Ta yaya za ka biya ni waɗannan abubuwa? Yaron ya ce, idan na girma zan samu aiki mai kyau na tara miki kuɗi domin ki ji daɗin duniya. Uwar ta ce, ai mahaifinka ya nemi waɗannan kam tuntuni. Ba na tsammanin su daga gare ka. Lokacin da zaka fara samun kuɗi, girma ya kama ni, ba zan buƙaci wasu ƙyalƙyalin duniya ba. Yaron ya ce, zan nemi mata ta gari mai tsoron Allah na aure ta, tana miki girki, tana kulawa da ke sosai. Sai uwar ta ce, wannan ba aikin ta ba ne yaro na, kuma kada ka yi aure domin wannan dalilin ba dole ba ne, dalili kuwa ba dole ba ne ta yi min waɗannan abubuwa da ka lissafa. Kuma ni ma bana tsammanin hakan daga gare ta. Aurenka naka ne, ta zama sahibarka da zaka ji daɗin zama da ita, abokiyar zamantakewarka domin ka ji daɗin duniya. Yaron ya ce, tom momi, ki faɗa min ta yaya zan biya ki? Uwar ƙwalla na kwaranya a idanuwanta, sai ta ce, ka dinga ziyarta ta da kuma kirana lokaci bayan lokaci.
Uwa wannan uwar ta kuma cewa wannan kawai take buƙata daga gare ka lokacin da take raye. Lokacin da uwa sai aka ce wannan kuma sai aka zo kamar ana hannunka mai sanda ne ko kuma ana sanar da kowa cewar duka wata uwa wannan kawai take buƙata daga gare ka da kuma lokacin da take raye. Idan kuma na mutu, ka zama wanda zai sanya ni a kabari. Idan ka yi sallah, ka nemi addu'a, ka nemi ni sadaka, ka tuna duk wani aikin alheri da zaka gabatar sai zai tarar da ni ranar kiyama. Na haka ka zamto nagari mai yawaita ayyukan alheri a koda yaushe, ka sauka haƙoƙin Ubangiji da suke kanka da kuma haƙƙin mutane da suke tare da kai. Rashin bacci da nake yi lokacin da na haife ka, nake roƙonka, nake renonka, ba alfarma ta ba ne, alfarmar Ubangiji na ne. Ya albarkace ni da kai domin falalarsa gare ni. Duk wani aikin alheri da zaka gabatar shine abin da zaka biya ni da shi. Shin zaka yi min wannan alfarma ya kai ɗana? Ya kasa magana, idanunsa cike da ƙwalla shi ba. Sai ya ce, ya Ubangiji, ka sa mu zamto hasken idanun iyayenmu, sanyin zukatansu, kuma sanadin tsirarsu saboda irin tarbiyyar da suka bamu ta gari. Ya Ubangiji, ka gafarta iyayenmu da suka rigaye mu gidan gaskiya na raye, kuma ya Ubangiji ka sauƙaƙe musu rayuwa, ka zama majibancin lamuransu, ka sada mu da su mu gama da duniya lafiya. To abin da wannan yaron ya faɗa iya da ya kasa magana, wannan hannunka mai sanda ne, ana nuna mana cewar duk abin da za ka yi wa uwa ko kuma in ce mahaifanka ba za ka biya su ba. Abin da wannan abin yake nuna mana kenan. Don haka da Allah da Annabi, iyaye ko kuma mu ce 'ya'ya, idan muka ce 'ya'ya, kar ka zaci kai tsoho ne mai gemu ka ce wannan nasihar ko kuma wannan hannunka mai sanda bai hau kanka ba. A in dai iyayenka suna nan, to kai ma wannan abin ya kamata ka duba kuma kai biyayya. Kuma a nan magana da wannan uwa take waɗa cewa ya kasance mai hali na gari da me da me, a nan ma wata hanya ta kuma ɗora shi wanda idan ya yi kansa zai wa shi zai samu lada. Amma wai sai take nuna cewar wa'annan abubuwan zai yi kawai. Kin ga ta ci gaba da cewar ita burinta kawai ya zama nagari, mai kyautatawa, mai bin umarnin ubangijinsa da bin dokokin Allah. Abin da ta ce kenan. Idan kuma ya haka, wa zai samu ladan? Shi zai samu ladansa. Don haka da Allah da Annabi, akwai maza da yawa da kuma matan wanda ba su san darajar iyayensu ba, baran ma maza ma'aurata, wanda wasu da yawa kamar yadda muka yi bayani a baya, idan suka yi aure hankalinsu yakan ɗauke daga kan iyayensu mahaifa ya koma kan matansu kawai. Akwai mata 'yan aljanna 'yan kirki wanda suke saita mazan nasu idan sun ga mazan sun yi haka, ko kuma su ce ko me ya siyo zai ci, kamar yadda muka faɗa a baya, ka ringa kula da babaka ko kuma a ɗiba a kai wance. Wasu kuma matan ma sai ku ga da ba su da rabo marasa kirki, idan za ka yi mahaifiyarka alheri ko wani abu sai ka ga ɓacin rai a hannunsu, a fuskarsu. Da fatan za mu kiyaye. Sai kuma nan, duk lokacin da ka shiga cikin tsananin wahala da kuma damuwa, kar ka manta da abubuwan nan guda bakwai. Na ɗaya, ka tuna cewa jarrabawa ce daga Ubangijinka wanda ya fi kowa son ka da ƙaunarka. Na biyu, ka tuna cewa Ubangijinka ya yi maka haka ne don ya kankare maka zunubanka ko kuma ya ɗaukaka maka darajarka. Na uku, ka tuna cewa an jarraba annabawa da manzanni da salihan bayan Allah waɗanda suke kafin kai. Na huɗu, ka tuna cewa tun kana cikin mahaifiyarka kafin ta haife ka, an riga an rubuta maka duk abin da za ka samu a duniya da kuma ƙaddararka da kuma duk abin da zai same ka mai daɗi ko kishiyarsa. Na biyar, ka tuna cewa rungumar ƙaddara kowace iri yana daga cikin ginshiƙin imaninka, gwargwadon yadda kake rungumar ƙaddara gwargwadon haka imaninka yake. Na shida, ka tuna cewa kowane tsanani yana tare da sauƙi guda biyu, samun lada ga kuma yayewa tsanani. Na bakwai, ka tuna cewa Allah shine Ar-Rahmanur Rahim, mafi tausayin masu tausayi, kuma ya fi komai kusa da kai, kuma ya fi kowa tausayinka, kuma zai amsa dukkan roƙonka. Allah ya kiyaye mu daga dukkanin tsanani da matsala da bala'i da masifa da hasada da sharri mutum ko aljan, kuma ya kyautata imanin mu dan albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yi wannan shi kuma saboda mata wanda idan su yake rufewa ba sa ɗaukan kaddara ko ta kishiya idan ta zo sai su ce ai su bari su tafi gurin malaman tsubbu ko bokaye, ko kar mijinsu zai aure su ce bari su lalata. Kuma wannan duk wani abu da zaki ko me zaki, wallahi sai Allah ya yarda. Ki sani mijinki cewar tun yana cikin mahaifiyarsa, tun kafin ya gama zama mutum, aka riga aka rubuta masa kaddararsa. An rubuta masa 'ya'ya nawa zai haifa, mata nawa zai aura, mai kuɗi ne ko talaka ne, kamar yadda ke ma hakan aka rubuta miki kafin ki zo. Za ki zo za ki auruwa ne, shine mijinki, kuma za ku haifi 'ya'ya da kaza da shi, kuma zai ƙaro wata matar bayan ki. Don haka da Allah da Annabi, yan uwana mata, a ringa haƙuri da komai, ana ɗaukan komai da sauƙi. Wallahi wallahi duk abin da ya zo miki in kika yi haƙuri, kika miƙa lamuranki ga Allah, Kika yi tawassali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kika ci gaba da addu'a, salatin annabi, istighfari, hailala, sallar tsakar daren nan kada ki ringa bari tana tashi tana wuce ki, inda ba da wata babbar larura ba. Ki kasance mai addu'a da nemo wa mijinki shirya in ma wata matsalar ce. In kuma aboki ya zama zai kawo miki, ce Allah ya sa ta gari ce, Allah ya ba mijinki ikon yin adalci a tsakaninku. To idan kika yi haka, wallahi tallahi za ki ga alherin hakan, kuma za ki ga ko wata ta zo ba za ta goge miki zani ba.
Gaskiya.
Ki ringa yi masa addu'ar Allah ya sa ya kamanta adalci, Allah kai ya ji sasar da ƙaunar da soyayya da yake miki saboda wata. Abin da ya kamata ki yi kenan, ba wai ki ringa ɗaukar mataki ki sai kin ga kaza sai kin ga kaza. Ki sani abin da ladabi bai baka da biyayya ba da haƙuri da kisa, to wallahi bayan da za a ce wai rashin ladabi ya baka wannan. Ubangiji ka datar da mu. To yau mauru'in namu za mu yi shi ne akan iyaye, iyayen kuma kamar mata da maza dukansu, kuma ba akan komai ba, akan 'ya'yanmu da suke gabanmu, samari da 'yan mata. Idan har Allah ya huwace maka 'ya'ya, Hajiya Badi'a, ki shiga magana nan kuma ki ji ta.
Na'am.
Idan har Allah ya huwace maka 'ya'ya kana da su a gabanka, to ta ɓangaren makwanci maza da mata, na ji wasu labarai ne da ba zan taɓa iya faɗar sa nan ba. Abin ya lalace, rayuwar ta yi muni. Wasu suna barin 'ya'yansa su kai su ga kamar ba su san komai ba ko ba su iya yin komai ba. To wallahi tallahi abin ya zama dukkan ya wuce dukkan inda ake wucewa. Kar ki yadda ki ringa haɗa 'ya'yanki mata da maza ɗaki ɗaya suna kwanciya. Wannan babban matsala ce. Aiki idan ta shekara 7, ɗanki yana shekara 10, kake haɗa su ɗaki kwana. Akwai matsaltsalo kala kala.
Gaskiya.
Yan zamani da ya kai to an samu ma labarin kuma gashi mun ji mun ji, kuma kun ji kuna ji a labarai. Mazajen Allah ya kiyaye, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Iyaye mazaje suke neman 'ya'yansu mata. To balantana kuma a ce dan uwa dan uwa, yara da ba hankali ne da su ba, wayo ne da su ba.
Gaskiya ne.
An taɓa kawo min kes ɗin da wallahi ban na so in faɗe shi, amma misali zan yi. Yarinya ce ba ta barin ta fita ko ina, ba ta zuwa ko ina. Zancen nan zai shekara 2 ma dole ce ta sa, saboda na ji wasu zantuttuka marasa daɗi na gabar in yi misali da wannan tunda shi ya riga ya wuce tuntuni. Babanta irin mai kullun nan ne yarinya na makaranta, sai dai direba ya kai su, kuma sannan direba ya ɗauko su, ba sa zuwa ko ina. Sai kuma babban wansu namiji saurayi da kuma ƙannansu. Wallahi wata ran katsahan yarinyar nan sai ga ciki. Hankalin uwar nan ya tashi, uban nan ya hauka, ya kusa rufe uwar da duka tuburan gida ya hargitse, ba zaman lafiya. Babban wannan shi ma har da faɗa da me da me, abubuwa marasa kyau marasa daɗi suka faru. Uwar gidan nan jini ya hau, zuciya ta kusan bugawa. Ita uwar yar ta taho gare ni saboda na santa, ta zo ta same ni tana kuka. Daga asibiti da suka je aka tabbatar, aka kuma tabbatarwa da cewa yarinyar nan tana da ciki wata 4. Daga lokacin gidana ta yiwu. Aka ce ta zo tana kuka, tana riƙe ni, tana ya za a yi. Aka ce ciki ne. Mu ma muka rasa da za mu ne wa yan tambayar duniya ta ki ta faɗa. Har sai da ta kai an koma gida da dare, uban nan ya ɗauko wuƙa. Da gaske yake ba da wasa ba, idan sa ya rufe, ce zai yanka yarinyar nan. A lokacin take faɗar wannan yayan nata shi ya mata. Aka ce mata garin yaya? Take cewa wallahi wuƙa yake ɗaukowa. Idan babarsu ta tafi islamiyya irin ta yamma nan, tana zuwa islamiyya ita kuma ta ƙarfe 4 zuwa 6. Su kuma lokacin sun riga sun da sun tafi irin makarantar su ta boko, babban makaranta mai tsada, to har sai sun yi islamiyyar su a can, sun yi mai ɗauko su irin 4:30 zuwa 5. Ta ce a lokacin yake ritsa ta, kuma bai ya ce kullum, kuma kusan kullum sai ya amfani da yarinyar. Ya ce in ta faɗa sai ya yanka ta. Kin ga wannan rayuwa ba ta misali nake bayarwa.
Ta yi muni.
To sai gashi yanzu muna dan samun labarai kwatan kwacin sa wannan dai mun san ƙarshen duniya ne ya zo kuma, amma gaskiya da sakacin iyaye.
Ta yi muni. Gaskiya.
Da sakacin iyaye da rashin sa ido. Dan haka dan Allah dan Annabi, iyaye, iyaye da uba namiji da uwa mace, wannan aikin duk naku ne. Ba magana a cewa uwa za a bar wannan ragamar ta sa ido, a'a, ya kamata a ci gaba ɗayan su. Idan Allah ya sa ɗaki biyu ne da ku, kai kana ɗaki kai da matarka, su kuma yaran suna ɗakin nan shi nan, to wannan gaskiya ba zai yiwu ba. Dole a san yadda za a yi, ko a ɗaki ɗaya uwar da 'ya'yan su ringa kwanciya gaba ɗaya, ko kuma ta ringa kwanciya da 'ya'yanta mata gaba ɗaya, ko kuma ta kwanta da su gaba ɗaya. Irin an kwanta in ya kama sai kun haɗu, ko kuma sai ta je gurin ka diyan da za a yi yaran nan suna bacci mai ƙarfi sosai, kuma zuwan irin wanda ba zai wuce irin rabin awa, awa ɗaya nan an je an da ba. Ba zai yiwu a ce wai saboda tsananin ana son a yi wani abu ko a ba a je a yi ana nan ana zuwa ana ci an tafi neman lada, nan kuma ana aikata wannan abu da bai kamata ba.
Gaskiya.
Duk inda zaki je ki san kin je gurin mai gidanki kuma kin dawo a kan kare. Na ga gidajen da Wallahi ba su da hali, amma saboda tarbiyya 'ya'yansu maza kullum da daddare kicin ɗin langa-langa ne da su, amma a cikin kicin ɗin nan suke kwana. 'Ya'yansu mata suna rumfarsu, su kuma suna uwar ɗakinsu. Haka ake rayuwar kuma haka suke zaune. Har Allah Ubangiji ya yassare musu, ɗansu ɗaya ya girma, bayan ya yi makaranta ya girma, ɗaukan nauyin karatunsa aka yi ma ba su da halin da zai karatu. Makoci irin mai halin nan ya haɗa shi da 'ya'yansu aka je aka yi karatu. Yanzu gashi nan a hankali a hankali har ya gina gida, ya siya musu fili ɗan ƙarami ya gina musu.
Alhamdulillah.
Asiri ya rufu. Dan haka dan Allah da annabi a ringa kula, a ringa sauke haƙƙi kuma ana kula. Kowa dai ya san cewar, ko in ce kun san cewar 'ya'yan nan amana ce Allah ya bamu.
Gaskiya. Za a tambaye mu.
Kuma sannan za a tambaye mu ranar gobe kiyama. Ubangiji Allah ka ganar da mu.
Amin.
Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a mu ma Allah ka shirya mu.
Amin.
Sannan magana ta gaba akan maganar mazaje, mazaje irin masu takurawa matan nan. Na samu shigen wannan zancen wajen mutum uku wanda na ji shi kuma ban ji daɗin shi ba. Miji ne ya ɗauki yarinya mace ta gama karatu har jami'a ta yi aure ta. Yana aurarta sai ya ce bai yadda ko kallon talabijin ta ringa yi ba. Kuma salon yarinya nan yar tarbiyya ce, daga gidan tarbiyya ta fito. Iyayenta sun ba ta tarbiyya mai biyayya ce. Ta haƙura ta daina kallon talabijin ɗin nan, ta haƙura ta daina jin rediyo. Kuma sai ya zo ya ce wai waya ma sai ta daina riƙewa, ta haƙura ta daina. Tun da ya aure ta sai ta shekara 2 3 bata je gidansu ba, ko ƙofar gida bata taka ba. Almajirai masu shigowa ma ko aike za ta yi sai da ta tsaya daga waje, shi in yana gidan kafin ya fita ta rubuta abin da take so da a takarda a aika a siyo mata ko cefa ne ko markaɗe. Maƙota bai da su shigo mata ba, kuma sannan bai yadda ita ta shiga maƙota ba.
Kin ga wace irin rayuwa ce wannan?
Haka take zaune sun logu dindin. Amma wallahi ƙarshen zancen ba na son fito in faɗi maganar. Ƙarshen zancen akan abin da bai kai ya ka ba, ta manta ta bar gate ɗin ƙofa a buɗe. Yaro ya shigo gidan shikenan ya ce ya sake ta. Kun ga wannan magana ba ta yi ba. Babanta dattijo ne ya rarrashi yarinya ya ce in dai akan wannan ne ki zauna ki ba aure, ki zauna a gidan mijinki, kar ki yadda ki fito. Yarinyar nan akwai lokacin da mahaifiyarta ta samu ciki ta haihu, har ɗan ya girma bata sani ba. Sai wata ran da ƙyar zai kai ta da daddare gidansu, ta je ta tarar da ɗa babba yana shan nono akan cinyar babar. Kin ga ai wannan biyayya ta yi biyayya.
Ah, ta yi biyayya.
Yarinya ba za mu iya cewa cutuwar da ita aka yi ba tunda ta haƙura ta yi biyayya auren, amma bai kamata a ce an saka mata da haka ba.
Gaskiya.
To kuma sannan me tsananin wani lokacin irin wayannan mazaje masu tsananin sai ka sa musu alamar kwashen mark.
Tambaya. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Me isa suke da irin wannan tsananin?
Gaskiya ne.
Me isa suke jin wannan tsoron? Wataƙila yawanci ban ce duka ba, wasu daga cikin su wallahi ba kamammu ba ne a wajen.
Gaskiya ne.
Wataƙila suna zuwa suna dan wani abubuwan ne sai suke tunanin su ma ka aiwa matansu abin da suke yi.
Ai wa matansu. To ai kuma ba dabara ba ce wannan.
Ba a ce namiji kai ya kawo ma matarsa ba, kai ya kula da ita, kai ya tsare ta, amma a ce kallon talabijin, jin rediyo ma matarka ba za ta yi ba.
To.
Kuma sannan idan ba ka son ta yawo, ɗin za ta ka ɗauke ta ka kai ta kuje tare ku da tare wani abin kake tsoro.
Gaskiya. Tunda kin ga a sharuɗan auren ma ai da wannan.
Akwai wannan.
A ba ta damar zumunci.
To shi ya yanke shi. To gaskiya shi ma wannan abun na daɗe ina jujjuya shi, ina jin sa. Idan ka bar wa Allah komai lamuranka, ko ɗanka, ko matarka, ko waye, kai ko abin hawanka ne ka je kai fakin a gefen titi, za ka bar shi ba security, ka kalle shi ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ka ba Allah ajiya, Allah zai tsare maka shi.
Allah zai tsare mu. Gaskiya.
Ko mata ka ta fita unguwa ka bi ta kana ca na tafi ta ya ce sai kin dako a da lafiya. Ta juya baya kai kuma ka juya ka ce la haula wala quwwata illa billah a zuciyarka, Allah zai tsare maka.
Gaskiya.
Yaranka idan za su tafi makaranta ka kalle su ka ce la haula wala quwwata illa billah, bayan ka koya musu cewa bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah din. Sannan kai kuma ka bi su da la haula wala quwwata illa billah. Yaranka ba sa tare da kai, ka halarto su ko yaranki duk inda suke, in suka faɗo miki ki ce la haula wala quwwata illa billah, Allah zai tsare miki su.
Mm.
Tsarewar Allah ake buƙata, tsarewar Allah da addu'a ta fi tsarewar kowa kuma ta fi tsarewar komai.
Gaskiya.
Idan mijinki ya sake ki ya ƙwace 'ya'yansa, kina tsoron mugunta da sharrin ko abokiyar zama ko inda za su zauna, kullum ki ringa halarto su kina karanta la hawla wala quwwata illa billah, ko ba gari ɗaya kuke ba, wayannan yaran za su kasance cikin tsarin Ubangiji.
Mm.
Allah zai tsare su da tsarewarsa.
Mm.
Don haka da Allah da Annabi komai za a yi a ringa ɗaukansa da sauƙi, a ringa ɗaukansa a hankali.
Gaskiya.
Mu kuma mata da Allah da Annabi mu ringa kama kanmu, muna riƙe amanan mazajenmu.
Mm.
Mazajenmu ne kawai Suke da hurumi a kanmu. Ba wani hurumi na wani idan ba muharraminka ba, da yake shi wanda za ku yi wata mu'amala ko ka saki jiki da shi inda namiji ne, sai mijinka. Wasu mazan watakila suna tsoron lalacewar zamani da yanzu abubuwa suka yi, tunda da yawa matan auren akwai wanda za su fita su ringa harka da mazan da ba mazajen su ba, har ta kai su ga aikata masha'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan Allah da Annabi, kuma mata ku yi haƙuri, kuma ku sani duniyar nan ba matabbata ba ce. Mijinki amanarki ne, mijinki sirrinki ne. Allah ya baki wannan sirrin naki da ba wanda zaki ba, ba wanda zaki nuna, ba wanda zai san shi sai mijinki. Dan haka ki bi ki riƙe wannan sirrin, ki riƙe masa sirrinsa, kamar yadda kai ma take da haƙƙi a kanka na kamewa an ka fita. Domin ko duk da an ce namiji mijin mace huɗu ne, amma Allah Ubangiji ya bashi damar ya fita ya aikata masha'a, ko ya fasikanci, ko ya ringa alfasha, ko ya ringa yin wasu abubuwa da bai kamata ba.
Fasikanci,
Ko ba komai, idan ka je kai baka sani ba, ka je ka ɗauko mata ƙaba ba, ka zo ka sa mata, ko da ciwon sanyi nan ka bata, ka cuce ta.
Ya cuce ta.
Shi irin wannan ciwon sanyi ma wallahi ba a warke, a fi warkewa da irin su ba na neman wannan din, ko ai ta magani, ai ta magani, ai ta magani. Dama shi ciwon sanyi infection ya sha'awa wuyar sha'ani shi ne da shi. Balantana a ji a ɗauko irin wannan wanda ya kusan zama gloria din. Haka da Allah da Annabi, bari ga kiyaye haƙƙunan juna, muna kiyaye mutuncin juna, kuma bari ga girmama juna. Aure ba abin da za a yi wa riƙon sakai na kashi ba ne. Aure abin da za a riƙe ne, ba a wasa da aure.
Gaskiya.
Aure idan aka ce aure, magana ta riga ta ƙare. Akwai mazaje da yawa da wasu idan suna abin zaki ga sun san daraja auren kuma suna kula da su wallahi, kuma suna burge ni. Rannan wani namiji, maza maza sai ki ga namiji ya kawo matansa biyu ko uku, ya ce su haɗu su nemi maganin tare.
Ga alhamdulillah.
Ba ruwansu da wannan ce ta sa wannan ta sa. Akwai matso biyu, wasu mazaje yana ɗebo matansa huɗu rigis. Wani ya kawo min matansa huɗu rigis da shi kansa, ya ce duk matsala ɗaya ba zai yadda wani ya magani ko ya ce ya wara wannan ya fi santa ba, ya karɓar musu magani.
Kin gani? Shine adalci.
Haka wani ma ya kuma yi. Shine adalci, ka haɗa kan matanka ku zauna lafiya. Ubangiji Allah ya samu dace. Da abin da zaki ɗora a Jabadi'a.
Amin ya Allah. Shi ne dai dukkin magana akan abin duka.
Haka ne.
Sai dai Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya daga mu har mazan baki ɗaya.
To amin ya rabbi. Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora ya ƙara mana haƙurin baki ɗaya.
Amin.
Masu magana cewar ana ta tunda da mun ce za mu yi sai muna bayan sallah, kuma sai ya kasance ba mu samu mun yi ba saboda abubuwa yawanci dai damuna nan da ta yi yawa, sai muka ce bari mu dan bari a abu.
Mm.
To insha Allah ina sanar da ƴan uwana mata cewa nan da sati 2 in yayi yawa ba ma zai kai sati 3 ba za a yi wannan semina.
Mm.
Idan muka tsaye da ranar yi, in Allah yadda za mu sanar a cikin wannan shiri namu, kuma za a ringa sanarwa a gidan rediyon nan. Don haka muna kira ga mazaje su yi ƙoƙari su tura matansu su halarci wannan taron wayarwa da mata kan abubuwa da yawa. Na tabbatar idan har ka tura matarka to za ka ji daɗin zuwanta, tana dawowa za ka ga ta canja maka wata kala, ta zama wani iri, sabon tarairaya da kula zai ƙaru.
Mm. Gaskiya.
Kuma za mu again idan mun zo seminar za mu ƙara yin yaƙi da ciwon sanyin insha Allahu. Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ya sa mu gane.
Amin.
To ina ganin kafin mu tafi amsa tambayoyi ya kamata mu fara yin koda tsarabobi ne.
Amin. Mm.
Idan muka yi su sai kuma a zo a buɗe mana layin da za a wannan, ko kuma ki gaya mana layin da za a amsa tambayar kawai.
To domin turo saƙo a rubuce ko masu son magana da malama za su kira 08028586967, 08028586967. Masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son magana da malama kai tsaye.
Haka ne. Akwai masu yawan cewa wai sun kirawo wayar ana program ba sa samu. Wasu da kansu za su kira muka ɗaga su ce wai lokacin da ake sun kirawo. To ku sani cewar wannan wayar kawai ta turo saƙo ce ake ba da ita, ba ta kira ba ce lokacin da ake yin wannan shiri. A'a, idan ka kira mu ka same ta a lokacin ba ma shiri, kuma koyaushe mu wayan wannan layin abu ɗaya yake in dai ba wannan shirin ake yi ba.
Gaskiya.
Amma lokacin da ake wannan shirin ba za a samu mu akan layin ba, sai dai bayan ba a shirin. Kuma da Allah masu yawan kiran mu tambaya mai ma'ana mai amfani. Kuma maganar faɗin magani, idan mun ce ga magani, to mu fa a nan kawai muke ba da magani, muke ba da sirrin.
Ba zai
Idan ka danna rikoda ɗinka, rediyon ka, ka yi rikodin, to alhamdulillah wayarka Idan kuma baka yi rikodin ba to shikenan, amma dai mu mun faɗa ba ma maimaita ba.
Gaskiya.
Wannan shine ya za a yi, ya za mu da ranmu.
To.
Ɗaruruwan mutane, wannan ya kira ya ce a maimaita mai bai gane kaza ba, wannan ya ce a maimaita mai bai gane kaza ba. Kun ga abu ne da ba zai yiwu ba. Dan Allah da Annabi a ringa mana uzuri, a ne mana haƙuri. Yawa to masu ciwon sanyi mata masu irin yawan ƙaiƙayi nan da ƙuraje, ga wa'annan sai a je a jarraba. Hanya ta farko, zaki sami lalle da ganyen magarya da garin hulba, ki dafa, ki dinga zama a cikin ruwan, amma ruwan mai ɗumi ba irin mai zafi gagau ɗin nan ba. Ɗan ruwan ɗumi zaki samu da ganyen magarya da garin hulba, sai ki dafa. Idan kika dafa sai ki ɗan ringa zama a cikinsa, ki kamar irin minti 10 a ciki, har ma sai ruwan ya sallace ya zama irin ba zafi, saboda masu sha ƙaiƙayi ƙaiƙayin zaka sha magani zai wanko maka ciki. Magungunan mu na ciwon sanyi idan ka sha duk na kwance a mara nan taka zai wa fito. Wani ciwo ma da baka san da shi ba Allah zai iya fito da shi. Masu toshewar mahaifa da irin abubuwa duk zaki ga sun samu sauƙi. Maza marasa ƙarfin nan in suka sha, bayan da za a yi namiji ya sha maganin ƙarfi lokaci guda irin yana saurin inzali ko kuma ba shi da ƙarfi mazakuta, a cewa ya sha maganin ƙarfin to shikenan ma yana gama shan maganin ƙarfin zai koma jiya, saboda wata sanyi ne ya masa katutu a mara bai sani ba. Amma idan yawa kansa garan bawo, yawa kansa sabis, ya wanke sanyin nan ya fita, sai ka zo kake shan maganin ƙarfi, to insha Allah za ka fi jin canji sosai akan a cewa ka fara shan maganin baka sha na ƙarfin ba. Allah ya datar da mu. Sai kuma ki samu man zaitun, man tafarnuwa da man habba, ki haɗa su da miski, ki dinga insacin, yana magani sosai kuma yana gyaran gaba. Ya man afuwa, a ringa matsawa shine insacin din. Yadda zaki idan kika haɗa su guri guda, gashi da man habba da man zaitun da man tafarnuwa da turaren miski almiski, sai ki haɗa su guri guda, sai ki samu audugarki, kuma auduga ba ya kankanuwa ta shige miki can ciki ba, sai ki dan saka a ciki. In kika sa sai ki bar ki tura audugar a gabanki. Idan kika tura audugar a gabanki to za ta dan ɗauki lokaci sai ki cire ta. Idan kina yin wannan za ki kasance yawanci gurin zai ringa lafiya, ga kanshi zai ringa ratsa gurin, insha Allah za ki kasance cikin lafiya, kuma wannan ƙaiƙayin zai ragu sosai da ƙurajen. Sannan kuma amma dole wannan ba zai wadatar da ke ba, dole sai kin hada da magungunan sha wanda zai wanko miki ciwon cikin. Sannan za ki iya samun bagaruwa da ganyen magarya da garin hulba da garin habbatus sauda, ki haɗa sori ɗaya ki tafasa shi sosai. Idan kika sauke ki bar shi ya huce, amma da ɗuminsa za ki dinga zama a ciki, da ɗumi ba zafi ba. Idan aka ce ɗumi ana nufin ya ɗanyi, za ki sa hannunki za ki cire ba tare da kin damu ba. Idan ku aka ce da zafi, irin mai zafi gauɗin da za ki ji shi ya ratsa ki, to ba a san wannan. Da fatan kun gane. Haka zalika za ki samu man tafarnuwa da man hulba da man habba, ki dinga sha akai akai, shi kuma zai kashe miki. Yana taimakawa sosai. Man hulba, man habba da man tafarnuwa zai taimaka sosai, zai kashe na cikin insha Allahu. To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma sai a fara karɓar tambayoyi.
Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
To masha Allahu, barkanmu da dawowa. Bari a fara karɓar tambayoyi, ki ƙara faɗa lambar waya sannan sai a kuma karɓar tambayoyi.
Ga masu turo saƙo a rubuce ko masu son magana kai tsaye da malama, za su kira 08028586967, 08028586968.
67 ko?
67 kai, ai mun afuwa.
Allah ka ba mu dacewa.
08028586967.
Haka ne.
Sai wannan ta ce, salam anti baby, ya gida? Allah ya biya ki da aikin alheri da kike yi, ya saka miki burinki. Dan Allah wani lokaci ne aka mai da shirinki na rana wanda ake yi eji daga eji?
Eh to kin gani ai yanzu in ya ji to duk da mun tura, amma saboda masu tambaya wancan karama mun gaya muku da Allah duk wanda aka tambaya a ringa sanar da wanda ba su ji ba. Kowa dai gashi nan ya san lokacin ran Litinin 11 dare. Kowa gashi nan ya ji lokacin, saboda haka idan kin ji kina tare da mutu, idan baki ji ba za mu kuma tura miki ta waya domin ki faɗa kuma ki gaya sauran wanda ba su sani ba na kusa da ke. Idan da kina da wanda ya kana da wanda ya sani to da za a sanar da kai. Yawwa.
Wannan ta ce, assalamu alaikum anti baby, barka da yamma. Ina fama da zubar ruwa da ɗaukewar ni'ima. Gashi ina jin wani abu na bi na wani lokacin can wajen hannuna. Nawa ne kuɗin?
Kuɗi kuma?
To.
To wannan dai maganin sanyi za ta nema. Shi ne.
Wannan ta ce, salam malama, barka da yammaci. Wannan ta ce
To.
Wannan ta ce, salam anti baby, dan Allah ki taimaka min. An sa rana aure na amma kullum komawa baya nake, gabana yana motsewa kuma ba ni'ima, sannan mama na sun kankance.
To mace ce gashi da za ta karanta wani ta shige shi bata karanta ba saboda rashin kyan rubutu. Rubutun ne ba za a taɓa iya karanta shi ba kwata-kwata. Da Allah da annaba a ringa kula da rubutu, a ringa kuma kiyaye. Idan kana son turo sako, idan ka ga rubutun ka ba shi da kyau ko ba za ka iya ba, ka sa a rubuto maka kawai sai a turo maka. Allah ya ganar da mu kuma Allah ya ba mu ikon gyara rubutu. Da gaskiya akwai mutane da yawa wanda ma za a ji ba a karanta saƙon su ba, yawancin su rashin rubutu mai kyau ne. Yanzu ga wasu tan za ta fara karanta ba, amma dole ta shige shi. Na tambaye ta, ta ce kuma rubutun ne, kuma tabbas rubutun ne ma na duba ba zai iya karantuwa ba.
Wannan ta ce, salam anti baby, don girman Allah o namiji ne, ki taimaka min ki bani shawara. Wallahi ina son aure haƙiƙanin so, kuma ina sana'a, amma sana'ar ba za ta riƙe ni da aure ba saboda ƙarama ce. Sha'awata tana yawan tashi, na rasa yadda zan yi. Wata ran sai na je na kwana 5 ina mafarki ko ciki na yi ta ciwo. Don Allah ki bani shawara.
Ka kuma ba da ƙaimi wajen sana'arka, kuma tunda ka ce sana'ar ba ta riƙe ka ba, duk ɗan abin da ka ɗan ƙara samu kaɗan sai ka je ka nemo daidai irin ka wacce ka san tunda yanzu abin ya zama haka, mata suna da buri yawanci, maza kuma suna da zare. In sun tashi auren sai su je su ɗauko wacce tafi ƙarfin su, ko wanda kuma mace dama an ce in ka auro ta irin abincin da take ci a gidansu a addinance irinsa za ka bata a gidanka. To kaga wanda ka je ka auro daidai kai da zaka iya, kuma ka ci gaba ka mai da ƙaimi wajen neman ka, kuma ka ringa tattali da adani har Allah ya yassare maka da zaka yi auren. Shine kawai.
Wannan ya ce, assalamu alaikum hajjiya, da fatan kina lafiya. Yaya aka ji da jama'a? Ina yi miki fatan alkhairi. Muna matuƙar ƙaruwa da ke, sai dai mu ce Allah ya saka miki da aljanna. Hajiya wallahi ina cikin wata matsala ne, matata mun yi aure yau wata 8 kenan babu ciki, kuma duk sanda za mu yi mu'amala sai ta ji zafi kamar za ta zauce, sannan kuma kwata-kwata duk wasan da zan mata ba ta jin sha'awa. Gashi mahaifiyarta ta rasu tun shekarun baya. Dan Allah ina so ki taimaka mana da magani.
Haka ne, Allah ya ji kan mahaifiyarta. Amma maganar wata 8 an yi aure ba ciki ma ni ka bani dariya. Yaushe aka yi auren da za a yi maganar ciki? Ai ba a yi wani jinkirin za a ce an damu ba. Sai dai kuma watakil rashin samun cikin tana iya yiwa daga ita matan ne ko kuma kai, saboda wannan ciwon sanyin. Mace za ta iya kusantar mijinta ta ringa jin zafi a gabanta, kuma lokacin sanyin jikin miji ne zai sa ta ringa jin zafi, wani lokacin kuma daga gare ta ne. Amma tunda ka ce ba ta da sha'awa, na fi zaton ma daga gare ta ne. Don haka ka nema mata maganin sanyi sosai. Idan ta sha maganin sanyi in ya so kuma, amma ku sha tare, ina baka shawara ku sha maganin sanyin tare. In tana da shi kai ma za ka samu, ka samu. In kuka sha taron Allah da za ku ga sauyi, wata kalma ana sha kuma a ga an samu ciki. Allah ya bada rabo mai albarka mai amfani.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, dan Allah ki bani shawara. An sa min rana da budurwata, amma iyayenta sun hana ni waya da ita, sabida haka zan haƙura na daina wahalar da kaina.
Ba a kyauta ba gaskiya. Iyaye su hana waya da budurwa To in dai yana son ta, tana son shi, ya kamata a ce kuma iyaye har sun shiga ciki an sa rana, bai kamata su datse wata mu'amala. To ta ya za a yi a ci gaba da fahimtar juna? Wannan abu ne al'ada wanda ake yi kuma ba haram ba ne. Amma idan iyayen sun ga wata matsala ce ko suna wani abu bai dace ta wayar ba, ai ba kawai haɗa shi za su yi ga shiru ba, kiransa ya kamata su yi, su ma bayani, kai fa mun ce ta daina kula ka a waya saboda kuna kaza kuna kaza. In wani abu ake na baɗala wanda ya kauce wa hanya, sai a ce kaga yanzu ba matarka bace, kana tura kaza ko kuna kaza, sai an yi aure. Abin da ya kamata a yi kenan. Idan kuma ba wani abu ba ne, to in kuma tana iya yiwuwa irin yaudara ce ta shigo cikin abun, ita ma ta iya faɗa ko ta samu wani yarinyar ko kuma iyayenta sun canja ra'ayi, komai zai iya faruwa. Shawara kawai ka aika gidan iyayen ko ka je ka same su ka tambaya me dalilin da yasa aka na ta magana da kai. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan. Yawwa.
Wannan ta ce, salam malama, ni saurayi ne. Idan ina fitsari sai ya dinga zafi, don wani lokacin sai ne hawaye. Ga marata tana ciwo, ga gefen cinyata duk yayi saɓa. Kuma na je asibiti sun ce ba su ga komai ba. Malama a taimaka mu. Sako daga Sadiq, a tashi lafiya.
To maganin sanyi zaka nema insha Allah.
Wannan ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke uwa alkhairi. Hakika samun irinki a wannan karni alkhairi ne. Wancan satin da ake shiri na yi ta kira domin na gaya wa jama'a cewar maganin da kika ba ni da matata sun mun waraka. Mun warke garau, ta daina ƙaiƙayi, ta daina zubar farin ruwa da jin zafi. Ni kuma ɗaɗewar cinyoyin nan duk na daina, ƙarfi na ya ƙaru. Sai daga baya mai ɗakin nawa take cewa ai in ana program ba a kirawo waya, sai dai a tura saƙo. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi, ya ji ƙan iyayenki. In kuma suna raye Allah ya ja miki da ransu ya raba ki da su lafiya. Aminci Rediyo Allah ya ƙara ɗaukaka ya tsare ku daga dukkan sharri.
To masha Allah, mun gode.
Wannan ya ce, salam mama na, ki duba daraja Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don girman Allah ki taimaka min. Wallahi ina zaune wata rana abin har kuka yake sa ni. Wallahi mama na, sanyi ne ya kai shekara 5 a jikina yana damuna. Ina son dan Allah ki faɗa min maganin sanyi. Wallahi mama kullum gabana cikin fitar da farin ruwa yake yi, ni budurwa ce, o mace ce ashe.
Allah sarki. To gashi dai maganin sanyi ma da shi muka fara. Kin ga a sa'a kenan kin ji mun faɗa yanzu yanzun nan.
Wannan ya ce, salam, gaskiya malama dan Allah ina so ki wa matata godiya. Ta nemin duk abin da nake so, Allah ya saka mata da alkhairi. Daga Aminu M.
To alhamdulillah, Allah ya mata albarka.
Adam.
Allah ya saka mata da alheri. Allah ya kara mata kaimi wajen yin biyayya da kyautata maka. Sauran mata kuma da ba su da biyayya ba sa kyautata wa mazajensu, Ubangiji Allah ya ba su damar iko su yi koyi da ita. Kai kuma ne maka nasiha da ka riƙe ta amana, ka ci gaba kai ma da kyautata mata ta duk hanyar da ya kamata. Ka ringa nuna mata farin cikinka duk sanda ta maka abu, ka ringa shi mata albarka albarka, Allah ta ci gaba da bibiyarta. Ka ringa nuna jin daɗin ta, ka mata abubuwan kyautatawa kamar da take maka. Ubangiji Allah ya kawo dawwammamen zaman lafiya a gare ku. Allah kai ya kawo abin da zai kawo saɓani a tsakaninku. Allah ya raya zuri'arku.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, Allah ya ƙara miki girma girma da ɗaukaka. Ni dai matsalata da matana ba sa son zaman lafiya. Da sun shirya sai su sake hautsinewa.
To wannan kuma kaga ba za su baka kwanciyar hankalin da zaka ji daɗin fita ka nemo musu abin da za su ci ba ko kuma abin da za su sha. Kaga matsala ce da abin da zaka kula da su da komai ma na rayuwa. Mata ba sa kwantarwa da miji hankali, miji ba zai samu nutsuwa ba. Gaskiya ba ku kyauta ba, kuma ku ringa kiyayewa kuma ku gyara halinku. Yanzu ba a yayin wannan rigimar da faɗace-faɗace, ba shi ake yi ba. Yayin kyautatawa miji ake yi da yayin ba a yayin wannan yayin kyautatawa miji da yayin neman na kai ake. Ku kama sana'a ku yi, ku haɗa kanku kyautatawa mijinku. Kishi halak ne, amma ba irin wannan na hauka da rashin hankali da na jahilci ya kamata ku ringa yi ba. Kai kuma da Allah idan ka san kana wani abu ko kana nuna bambanci a tsakaninsu, ko ka fi son ɗaya ko ita fi kyautata maka, ba a hana ba, amma ka nuna mata ma wani abu kake ka ringa nunawa a ɗaki, kuma ka ringa yi musu nasiha. Allah Ubangiji ya shirye su, Allah ya ganar da su.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, ina da matata ba ta son ta zo shimfiɗa ta, sai dai ni in ina buƙatar ta in je wajenta. Wannan ya sa min damuwa a tare da ita, menene shawara?
Bata kyauta ba, Bai dace ba, ka je ka same ta ka gaya mata cewar ya kamata ta ringa zuwa. Abin da kake buƙata kenan. In kana wannan ka ringa gaya mata, in so kake lallai sai ta je gurin naka, sai ka gaya mata. Ai mace ma da kisa ko da tarairaya wani abu, ai kya je kya dan taya shi hira har yayi bacci da sauransu. Wasu matan in suna abu sai kaga kaman ba su taɓa zuwa makaranta ba ko ba san wani ba. Ai maza suna son mace wayayya, nan kuma ai ba wayewa ba ne. Saboda haka da Allah in ki daina abin da kike yi.
Wannan ya ce salam, ta ce salam, Allah ya taimaki malama. Malama, ni budurwa ce, na kasance na rasa budurci na saboda wani bala'i da ya aukan min. Dan Allah malama, ya zan ya dawo min? Ki huta lafiya.
Gaskiya ne. To ban san yadda za ta yi ba, Allah ya kyauta.
Wannan ta ce salam antina, ina muku fatan alkhairi. Wallahi ina tausaya wa mijina, ina zama da shi a halin wadata ko rashi, amma baya min uzuri idan ya min abu kawai sai dai Allah.
Allah ya sauke. Ki haƙuri, ki ci gaba da haƙuri, kin ji? Ki ta haƙuri, Allah sarki. Ki yi haƙuri, ki ta masa addu'a, Allah ya ganar da shi. Ki ci gaba da kyautata masa. Irin wannan ne kana kyautata, kana kyautata ba a gani, kuma ba a maka uzuri. Kai ma idan ka gaji ka fare sai a ringa cewa matar ce ba ta da gaskiya. Kullum kiran maza muke akan su ringa uzuri. Ke kuma wannan kai ya baki damar cewar bari ki fare ko kuma bari ya miki kirama ko kima ki daina kyautata masa. Wannan ba naki ba ne. Kina yi ne saboda biyayya aure kamar yadda Allah ya ce mace ta bi miji. Saboda haka ki ci gaba da biyayya, Allah yana tare da ke kuma yana ganin zaman ku, shine na uku a tsakaninku. Duk wanda yake cuci wani, yake cuci wani, akwai haƙƙi a tsakani. Don haka nasiha ce taki da yi masa addu'a. Kai kuma muna kiranka da Allah ka yi haƙuri, mune maka nasiha akan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka daina abin da kake yi, ka zo ka kama matarka, ka sami mai son ka. Kar kai sawarwarin da wani lokacin za a ce ko ba rabuwa, domin ko ba rabuwa ta saki akwai mutuwa. Wani lokacin mace mai haƙuri Allah yana yawan jarabtar mijinta da sai ki ga lokaci guda ta mutu. A lokacin in ka auri wata zaka gane yanda abin yake, zaka gane kuma kai rashi, ka zo kai kuka da nadama lokacin da nadama ba ta da amfani. Da Allah a ringa yin haƙuri.
Wannan ta ce salam malama, don Allah ina neman taimakonki. Ni budurwa ce kuma ina da matsala. Ƙirjina ne yake ƙaiƙayi daga bana. In suka tasar mun kamar in yi hauka, har ta kai ta kawo sai na sosa nake jin daɗi. Shine nake so ki taimaka mu.
To kin ga maganin sanyi za ta sha gaskiya. Amma na ƙirjin nan ta sha maganin sanyi ta ji bai daina ba, ta je asibiti a duba nonon nan. Da akwai ciwon da ake bayani an tashi a sani ɗinsa da ƙaiƙayin nono. To amma da yake ta ce daga ba ta fara shan maganin sanyi. In ta sha ta ji ta daina na gaban, ta yi da abin da ya kamata na sanyi ta ji ta daina, to sai kuma ta je asibiti in nonon bai daina ba. Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Wannan ta ce salam malama, barkanku da aiki. Muna jin daɗin yadda kuke ilimantar da mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Tambaya a nan ita ce, za ki ga idan za a yi wa yarinya aure ko kuma shi ma namiji sai sun fara shan wasu magunguna, to shan wannan magunguna babu matsala? Domin wani namijin lafiyarsa ƙalau, amma sai ya fara shan magunguna.
Haka ne. To yarinya miji da namiji da mace duka idan za su yi aure, yara 'yan mata an so su fara shan maganin sanyi, saurayi ma ya sha maganin sanyi. Tunda mu a nan mun fi mai da hankali ga gyaran 'ya'yanmu mata, mazan kuma ko oho. To kai ma idan kana ji ko kina da ɗanki da kika san zaki aurar, suke baki ƙoƙarin bashi maganin sanyi, tunda yawanci ba su san ko miye ba yara. Ka gyara, saboda babban matsalar da ake fara samu a auratayya, kamar yadda na faɗa a kwana baya, idan sanyin nan ya maka katutu ba za ma ka samu ƙarfin da ya kamata ka kusanci iyalinka ba. Daga lokacin da ka ji wa matarka ka kasance a rago, ka kasa biya mata buƙatar ta, to daga lokacin kuma ka ga an fara samun matsala, raini ya fara shiga tsakani. Kamar yadda ba duk kowane namiji ne zai yarda da matarsa ta je ya ji ta ba irin ni'ima ba, bai dai sami ta baya jin daɗin kusantar ta, to za ku ga shi ma yana ɗaukan ta kamar ba mace ba, za ki ga ya fara wulakanci da sauranta. To shine amfanin gyaran da ake yi, idan da matsala ya ƙoƙari a shasha magani. Yarinya mace a bata wanda zai ɗan ni'ima ya saukan mata ta kuma cuccukowa da sauransu. Su ma mazajen akwai tsimi da ake musu domin ƙarin ƙarfi inda za su je su zama ingantattu a wajen bayan sun sha maganin sanyin. Duk wannan ba aibi ba ne. Wani lokacin ko da garau ɗin ake, shi yasa muke cewa an zaki aurar da yarinyarki mace, ku yi ƙoƙarin gyaran ta, gyaran farko a bata maganin sanyi, saboda wannan maganin sanyin shine idan da wata matsala zai kau. To haka shi ma namijin fa ba sani za a yi ba, saboda shi yasa ake cewa a sha ɗin. To sai nake ganin a haɗa a gyara maza da matan ma yana da amfani. Ubangiji Allah ya ba da ikon gyarawa.
Allah ya sa a dace.
Wannan ta ce, salam momi na, uwata maganin kukana. Momi, mijina idan yana mu'amala aure da ni sai ya ce wari gabana yake yi, baya samun gamsuwa sai wulaƙanci da rashin mutunci da faɗan mugayen kalamai a kaina. Wallahi ina rubuta miki ina kuka. Na gode daga yarki, ki taimaka min, ki taimaki aure na, wallahi bana samun farin ciki a wajen shi.
Allah sarki. Ita warin gaba larura ce, maza su ne mata su ne, yadda yawanci an fi samu daga gurin matan. Kuma in dai kana ƙaunata ai magani ya kamata ka neman mata. Ya kamata ka neman mata magani da zai gaban zai daina wari. Abin da ya kamata ta yi ita kuma shine ta samu ganyen magarya. Idan ta ɗan daddaka shi haka ko kuma garinsa, sai ta ringa haɗawa tana wanke gaban da shi. Kuma sannan za ta iya jiƙa kanumfari shi ma ta haɗa shi da ta daddaka kanumfari da garin ganyen magarya guri ɗaya. Za ta iya ɗiban su ma a garin su ta sa ta ɗan cuccuɗa cikin gabanta da shi, sannan ta wanke da ruwa. Akwai magani kuma da muke haɗawa a cikin maganin sanyin mu wanda ake iya wanke gaba da shi, yana da kyau ta same shi. Sannan kuma ta ringa insatin tana saka wannan menene yake da suna miski, turaren almiski ɗin nan, irin su man zaitun ɗin nan, duk ki ringa saka shi kina sakawa. Idan kina sakawa kine kuma sai kula da tsarkin sosai. Na sha faɗa ba da yawa mata ba su iya tsarki ba. Lungu da saƙo sa ruwa ake a wanke, ɗan ruwan ɗumi mai wannan, ba kowane sabulu kuma ake wanke gaba da shi ba. Yawan yin tsarki, sabulun wanka nan da za a je a ce gif waye waye a je a siya, a ringa in kayi wanka ka sa ka wanke gaban ka, duk matsala yake haifarwa a gaba. Don haka sai an kiyaye. Kuma idan ana yawan sa wando, dress kenan, duk sanda kika ji kika yi alwala ko kika ga danshin fitsari ki cire ki canja wani. Yin tsarki sosai ɗin nan da kuma ɗan ruwan ɗumi yana da amfani matuƙa, da wannan sa miski ɗin. Da haka a kiyaye. Kai kuma gaskiya baka yi mata adalci ba, ka kyauta ba, haka ringa wulaƙanta ta. Gaskiya ina ganin ma ko ba wannan matsalar bace, ko kuma irin auren sha'awar nan ne, ko dai wani abu, amma ba wani ta larura da zai sa mace wai ta samu wannan larura a ce me. Kin ga kwanaki mun karanta saƙon wani ya ce gaban matarsa yana wari, amma ya kasa gaya mata ya zai yi. Kin ga wannan adalin namiji ne mai hankali, har nake cewa ma ya neman mata magani ko cikin hikima ya san yadda zai ya faɗa, ya ce ko dan sanyin nan ne ko me. Wanda da haka ke ƙoƙari ki hada da maganin sanyi. Allah ya sauke, Allah ya baki lafiya.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, muna jin daɗi. O namiji ne. Malama, muna jin daɗin wannan shiri. Dan Allah maganin da zaki taimaka min da magani, idan muna mu'amala aure sai in dinga jin zafi kamar barkono.
Allah ya sauke, maganin sanyi ne kuma na faɗa a sama.
Wannan ya ce a taimaka saboda ban mata kayan sallah ba, shi yasa ta ce bana biya mata buƙata. Shi yasa ita ma ba ta biya min buƙata. Don Allah ki yi mata nasiha ko za ta ji, tun da ke 'yar uwarta ce mace.
Haka ne, to gaskiya abu biyu ne. Idan baka da hali ne baka yi mata ba, ya kamata a ce taimaka uzuri. Idan kuma kana da hali kai ki mata, to baka yi mata adalci ba. Idan kuma don haka ake cewa namiji ya ringa yi wa matarsa sutura kowane lokaci, ba sai da sallah shekara da shekara ba. Duk sanda ka ga faraga a hannunka, idan ka ga da halin yi mata ko ƙwaya ɗaya ne, in ka kuma samu kai mata ko ƙwaya biyu a shekara ma nake nufi kenan. Kin ga ko sallah ta zo ba kai mata ba, ai ba za ka ce sai ki ce to da ne miki da nake da shi da sallah sani kika yi lokacin da ba sallah ba, to yanzu ba ni da shi. To wataƙila irin kwata-kwata ko bai yayi ɗin nan ne. Idan kuma mai yin ne don wannan shekarar bai ba, ko kuma ya mata ta zo ta rufe ido ta wannan, to gaskiya bata kyauta ba, bata yi adalci ba, ta yi butulci, bata kyauta ba. Kuma ki ki bashi kanki saboda wannan ki ce ba ki biya masa buƙata ba, mala'ikun rahama suna tsine miki, Allah yana fushi da ki. Ki gaggawa zuwa ki tuba, ki nemi gafara a gare shi. Ubangiji Allah ya gane da ki, Allah ya shirye ki, ko kuma Allah ya kara maka haƙuri, ka ci gaba da haƙuri.
Wannan ya ce, assalamu alaikum anti baby, don Allah ina neman taimako. Wallahi aure na saura wata 4, amma wallahi ina saurin inzali, don wannan matsalar ita ta raba ni da matata a baya.
To Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya. Maganin sanyi zaka nema, idan ka nemi maganin sanyi kuma sai kuma a nemi na saurin inzalin. Allah ya sauke.
Wannan ya ce, salam malama, don Allah matata ce daga na fara kusantarta sai ta ce ta gaji. Shin meye matsalar? Gashi ni kuma bana gamsuwa.
To Allah ya sauke. Daga ita take cewa ta gaji? To ai mace da juriya aka santa da haƙuri. Wallahi wata matan ma tana jin zafin ba ta jin daɗi, amma in mijinta zai awa ɗaya ko fiye na kusantar ta, Bai kamata ta ce masa ta gajin ba, kuma wasu suna juriyar, amma ke ce wani kin gaji, haka ake yi? To idan bai zo gurin ki ba, gurin wa zai je? Wannan kin bashi tikiti ne ya fita ya nemu. Idan ba mai haƙuri ba ne kuma ba mai tsoron Allah ba ne, zai iya zuwa ya sabo a waje idan baki gamsar da shi ba. Idan kuma mai haƙuri ne, yana gudun bata, yana gudun saba Ubangiji, zai iya cewa to bari ya ƙara aure. Saboda haka ina baki shawarar ki gaggawar denawa. Idan baki da lafiya ne, kin ji kin gaji, ki nemi maganin irin su sanyi, maganin ƙarin sha'awa, maganin ni'ima, su ya kamata ki nema. Kai kuma sai ka tsaya ka nema mata, ka taya ta neman maganin. Idan kuma ka yi ta ki ta daina, kawai ƙarin aure shine ala a gare ka.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ki bani shawara akan zamantakewa da mijina. Wallahi idan muka yi mu'amala aure sai na ringa jin zafi, kuma ni bana wani jin daɗi. Na gode.
To maganin sanyi zaki nema.
Wannan ta ce, ya ce, assalam malama, duk lokacin da zan nemi matata, lokacin za ta fara ɓata rai, tana jin bacci ko ta gaji, ko kuma sai na siya mata wani abu.
Cabɗe wannan ta kai ta kawo, Allah ya shirye ta, amma gaskiya bata kyauta ba. In za ka wannan sai ka ce sai ka sai mata kamar wani zaman bariki. A zaman bariki ne ake irin wannan.
Ake ciniki ba?
Saboda Allah, matarka ta halak ta sunna, gaskiya baki kyauta ba, ki daina. Idan kuma bata daina ba, kawai ka ƙara aure.
Wannan ta ce, salam mama na, Allah ya taimake ki tare da abokiya aikinki. Allah ya sa ki ɗauka a gidan aljanna. Ni budurwa ce lan ok nan karwa ce ta fito mini akan mamana, a taimaka min da magani.
Nke ta samu man kaɗanya, lemon tsami, gishiri, ta haɗa ta kwaɓa. Idan ta kwaɓa, ta sa ya kanwa kaɗan da kakkiya irin farar kanwa a haɗa. Idan ta kwaɓa sai ta ɗan ringa shafawa. Nan kara ba ta tafiya nan da nan, amma tana a hankali tana shafa a gurin, za ta nema ta rasa insha Allah.
Wannan ta ce, salam malama, ya aiki? Na Allah ki taimaka min da maganin sanyin mara da zafin fitsari da ƙanƙancewar gaba. Malama, wallahi aure nake so, amma na fara tunanin yadda zan yi na kasance in na yi aure. Namiji ne.
Maganin sanyi zai nema mai kyau ko irin wanda muke faɗa ya haɗa, sannan kuma sai ya zo ya samu na ƙarin girman gaban da ƙanƙancewar. Kwanaki mun ba da su kala-kala a nan na ƙarin ƙanƙancewar. Yawwa.
Wannan ta ce, anti, ni budurwa ce amma ina fama da zubar farin ruwa ga warin gaba, anti ki taimaka min.
To maganin sanyi za ta samu ita ma. Kuma magana warin gaba, gashi mun yi bayani na waccan da ta ce mijinta ya nema mata wulakanci akan hakan a baya, sai ta ɗauka ta haɗa irin shi. Amma dole fa sai ta sha magani na sha.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce kuma ba ni da breast. Don Allah ina neman taimako, kuma a hannun kakata nake. Idan na faɗa mata matsala ta sai ta ce ke rabu da ni.
To ai mun babba da haɗuɗuwan nono, sai ta je ta samu sai ta haɗa. Na ɗauka kakarta ma ba ita ce ƙawarta da za su haƙa su rufe ba. In kana hannun kakanka ai shine ma aka gaya masa komai, ba kamar iyaye da wasu suke cewa suna jin kunyar iyayensu ba. Yawwa.
Wannan ya ce, salam anti baby, ni na kasance mai yawan sauraron shirye-shiryenki ne a gidan rediyon Aminci. Shekara ta 60, amma matata ɗaya, 'ya'yanmu tara.
To fa.
Da wannan matsala ta rashin ƙarfi da kuma saurin kawowa. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya rabi. To ga shekaru dai sun fara girma, amma kuma wannan ba zai hana a nemi lafiya ba. Kuma idan aka nema din za a samu. A sha maganin sanyi kai da matar taka, sannan sai ka sha na ƙarfi. Allah ya sauke.
Awa wannan ta ce, salam antinmu, ina yin family planning ne, sai na ɗanyi sai na je ka rubuta min magani. Bayan na gama shan maganin sai na ga al'adata ta ɗauke, ban sake gani ba. Sai ya ɗan dawo wata 3. Na zata ciki ne, sai na dinga jin yana fitowa guda-guda. Sai na je asibiti domin na yi gwaji. Sai aka yi mini gwaji, aka ce min eh, ba ni da ciki.
Rubutun ba kyau kenan.
Don Allah anti ki bani shawara ya zan yi, ku tashi lafiya.
Ta ringa jini yana fita guda guda, ta je asibiti aka ce ba ciki. To ai wannan sai dai ta koma asibitin, ko ba haka bane?
Gaskiya.
Ki koma asibitin shine.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malama, don Allah ki taimaka ki amsa min tambaya ta, ina cikin matsala wallahi. Shekara ta 1 da aure, gabana ne yake ƙaiƙayi sosai, ga wani abu da yake fitowa kamar dusa wallahi. Mun sha magani ni da uwar gida, har da shi ogan ma ya ƙi dainawa. Ina cikin mawuyacin hali, ki taimaka min da magani don girman Allah malama. A tashi lafiya.
Su neme ni a waya.
Wannan ta ce, salam anti baby, ni dai matar aure ce, ina shan maganin sanyi kuma lokacin ya yi daidai da fara al'adata, sai kuma jinin ya daina zuwa, sai alamunsa gashi gabana daga ciki sun feso min na ƙuraje kuma raɗaɗi suke yi, amma fa ina shan maganin sanyi, menene mafita? Allah ya mai da ke gida
Ko ba ki abin dokar shan maganin ko baki sami mai kyau da zai miki maganin ba, don haka a nemi magani.
Wannan ta ce, malama ina miki fatan alkhairi, ina da aure amma da na kwanta da matata bana daɗewa, gashi ita ma bana gamsar da ita. Ina buƙatar shawara.
A nemi maganin sanyi da na ƙarin ƙarfi.
Wannan ta ce, assalam, dan Allah anti baby ki taimaka min, ni budurwa ce kuma an kusa bikina, amma wata matsala ta same ni, na je zama kan kujera irin tsakiyar nan sai cokali ya shige min.
Gaskiya ne. To sai wani.
Wannan ta ce, malama Allah ya ƙara miki albarkan mahaifa, hankalina ya tashi da nima tsoho ne, idan Allah ya sa oke. Wannan ta ce, wannan ma rubutun gaskiya ba zai karantu ba.
To ki karanta wani lokaci ya riga ya.
Wannan ya ce, salam anti baby, dan Allah ina buƙatar shawararki. Wanda zan aura yana da mata, kuma matar ta kasance irin matan nan masu bin bokaye. Wannan dalilin ne yake sa bani sha'awar me ya kamata na yi, ina fama da zubar farin ruwa yana fita kamar zare. Ki bani shawara.
Wannan kai sa ki bi bokaye, kike miƙa lamuran ki ga Allah kuma ki nemi maganin sanyi. Ita kuma duk abin da ta yi ƙarshen sa dai ba za ta ga da kyau ba, duk mai bin bokaye haka ne. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce, ina ƙaiƙayin jiki, ina soshe-soshe, sai jikina ya fashe, in kan mamana ne sai gefen kan ya dinga tsagewa, in gabana ne sai ƙuraje sun fito ƙanana kamar na zafi.
Ta sha maganin sanyi kuma gaskiya tsagewar mama nan ta je asibiti.
Wannan ta ce, salam anti baby, a gaskiya shirin nan ya sanya na gane rayuwa, saboda na kasance ɗan big love, amma ta sanadiyar ki na shiryu, dan bikina ma saura wata 3, shine nake so ki gaya min adireshin ki domin nima na kawo ta gyaran jiki, amma Allah ya saka miki da alkhairi, a tashi lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya shirya mu baki ɗaya, neme mu ta waya.
Wannan ya ce, malama Allah ya ƙara miki albarkan mahaifa, hankalina ya tashi da wannan ma baya karantuwa.
Ai ya ƙare to inda baya karantu. Shikenan? Lokaci yayi. Ina na ji zaki karanta na wannan mutumin dan na gan shi. Kuma na ji baki karanta shi, wanda yake cewa tsoho ne matan nan da aka ba ta wahala, wacce mijinta yake mata abubuwa, to kuma na ga baki karanta shi ba. Yana ina?
Ba shi nan.
Shine wannan?
Eh.
Asalan antibe a'a ba shi bane.
Shine. Ya ce, malama Allah ya ƙara miki albarkan mahaifa. Babu shakka hankalina ya tashi da na ji labarin matan nan dattijuwa, domin ni ma dattija ne. Shi ne nake cewa idan Allah ya sa sun rabu da wannan mijin to sai a sanar da ni ga namba ta. Shi yana son
ciki kenan. To ai shine kinga yana da mahimmanci saboda ko ta ji, tunda wani lokacin za su zo ma lambar su ma ba ma ajiyewa, shi yasa kika ji na ce me yasa ba a karanta nashin ba. To Ubangiji Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Allah ka ɗora mu akan mazajen mu, so kuma mazajen Allah ya ɗora su akan matayensu, Allah ya haɗa hankulan mu guri ɗaya. Allah ya ba mu dawaman zaman lafiya da mazajen mu dan albarkar Sayyidu Sadati. Ina ganin kamar lokaci yayi. A madadin Aminci Rediyo ta ɗauki nauyin wannan shirin, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wacce ta haɗa da ku Khalisa Kabir Aliyu, Da wadda ta taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Ummu Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Allah ya sada mu da alkhairi.